Sun san cewa ita gaskiya ne. Fala tasta'jilu, Ubangiji yana ce lamarin Allah ya zo, to kada ku yi gaggawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har wa yau a nan mai yake? Ya ce wato a can ƙarshen zamani ana zaune kurum sai a ga wata girgije ko kuma aha wani girgije ta bayyana a sama tamkar garkuwa, tana tashi sama, tana tashi sama har ta je can tsakiya. Sai a ji wani kira a cikinta, ya ku mutane, ya ku mutane. Sai mutane su tambayi juna, kun ji abin da aka faɗa? Wasu suke lalle mun ji, wasu suke a muka muna shakka, ba mu gane abin da aka faɗa, ba za mu tabbatar ba. An jima sai kuma kira ya fito daga wannan gizagizai, ya ku mutane, ya ku mutane. Mutane su tambayi junansu, kun ji ko? Su ce eh, lalle mun ji, lalle yanzu kan mun ji. A nan sai su ji murya ce, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ata amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce, fa wallazi nafsi biyadihi inna ar-rajulaini la yanshurani الثوب فلا يطويانه أبدا, وإن الرجل ليمدن حوضه فلا يسقي فيه شيئا أبدا, وإن الرجل ليحلب ناقته فلا يشربه أبدا. Saboda tsananin lokacin, idan wannan ya auku sai ka ga mutum biyu suna kasuwa, suna yi saye da sayarwa, suna sai da abu a tsakanin su buɗe riga saboda wai su yi cinikinsa. Wannan rigan fa shi kenan ya buɗu, amma ba wanda zai naɗa shi, kiyama ta tashi ta wuce da su. Wani ya gyara tafkin sai cika da ruwa saboda dabbobinsa su zo su sha, ya cika tafkin amma ba wani wanda ya zo ya sha a ciki. Wani ya tatsi taguwarsa ga madara yana so ya sha, ya ɗaga bai kai baki ba, an tafi da shi. Ita ce kiyama idan ta tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bu'istu wasa'ata hakaza. Ya haɗa tsakanin yatsansa wannan da wannan, ya ce bambanci da take tsakanin lokacin zuwan shi da lokacin tashin kiyama bai wuce abin da yake tsakanin wannan yatsa sababa da wannan yatsa alwusta ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya tafi sama lailatul isra'i, lokacin da ya tafi mi'raj, da ma'abota sama ta farko da suka gan shi suna ta ɗaga murya, suna ta wato tsoro, wani tsoro, wani farin ciki, gashi nan dai haɗe akan kiyama ta tashi. An aiko da Muhammadu, dama shine alama babba na kiyama. To a nan sai mutum ce, to ya haka kiyama ta tashi, sa'an nan kuma a ce kuma har yanzu muna nan? To ai tun da zuwan manzon Allah zuwa yanzu duka kwana nawa? Ina zato kwana biyu ne, a kwana ɗaya ne da rabi ko? To wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Ka duba lokutan nan a wurinmu abu ne mai nisa, amma a wurin Allah ai har yanzu muna yi kwana ɗaya kuma mun shiga cikin yini. Yini ma ina zato ba mu gama ba, saboda me? Saboda shekaru 430 ne ko? Ko ba haka ba? To 1430. Yo, ashe tukuna akwai ɗan tafiya. Sai dai mutum da yake ba zai rayu shi kaɗai tsawon duk tashin kiyama banda Iblis, ba wanda za a bar shi ya zauna tsawon wannan lokaci ba. Dole ka tanadi kanka, ka tanadi alheri ga kanka, ka yi ayyukanka duka. Karka ce yaushe kiyama za ta zo, bari in jinkirta, duk lokacin da na tashi ba zai. To kiyamar ka baka san lokacin da za ta tashi ba. Wancan kiyama.
Ba ta tashi ba mun yi. To amma naka kiyaman fa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, ko ba haka aka ce ba? Duk wanda ya mutu kam kiyamarsa ta tashi. Domin da zarar jama'a sun tashi daga kabari, nan ne zai gamu da mutanen can, mazajen can, mala'iku. Za a fara tambayansa, za a fara yi masa tambaya, za a fara yi masa kaza, yi masa kaza, tambaye shi waye ubangijinsa, wane ne annabinsa, wani addini ke bi, wace alƙibla ita ce alƙiblarsa, wace al'umma al'ummarsa, ko ba ka ba, har dai a gama. Ashe kiyamarsa ta tashi. Kuma daga lokacin da aka binne shi, in yana daga cikin ma'abota alheri, sai a buɗe tsakanin shi da aljannarsa ƙofa, alkabarin sai ya zama rauda, sai ya zama rauda, gona daga cikin gonakin aljanna. In kuma mutumin irin waɗancan ne, irin waɗanda da dama ba sa fatan samu alherin Allah a nan duniya, ba su tanadi komai ba, to nan take sai a buɗe tsakanin shi da makomansa a cikin wuta ƙofa. Nan da nan alkabari ya zama rami cike da garwashi da kunamu da macizai da duk wani dangi, duk wani tarsashin azaba da ake shirya makafirai. To ashe kiyamarsa ta tashi. Saboda haka ata amrullahi fala tastajiluhu. Kafirai a lokacin sun ce, ai gumakanmu ko ma ta tashi yau, muna da gumaka waɗanda za su kuɓutar da musu taimake mu. Ubangiji na shi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah Ubangiji ya yi tsarki, ya ɗaukaka ga barin wato ba dama ga waɗannan gumaka su yi wani abu. Allah shi ne maɗaukaki, shi ne makaɗaici, shi ne mai ikon yin komai, shi ne ya hana bauta ma wani, shi ne mai azabtawa. Saboda haka wa'annan kafirai sun rayu ne cikin wahami, ba abin da zai kuɓutar da su.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
To lamarin Allah, ma'ana kiyama ta yi kusa, kada ku yi gaggawan neman zuwanta.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah Ubangiji ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga barin abin da ake haɗa shi da shi na gumaka wajen ibadarsu.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
To da yake jayayya kullum tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafiran Makka akan shi mutum ne irinsu, ta yaya zai zo musu da irin wannan labari cewa Allah ya ce masa kaza, Allah ya saukar masa da kaza, ya aika masa da kaza. To shine a nan Ubangiji yana ce yunazzilul mala'ikata birruhi. Allah Ubangiji shine mai saukar da mala'iku da wahayi, wanda yake daidai tamkar rai ne ga mutane, kamar yadda jiki yana rayuwa da rai, haka al'umma tana rayuwa da wahayin Allah. Idan wahayi ya zo, sai al'umma ta rayu, ta san ubangijinta, ta san tafarkinsa, ta san duk abin da ake buƙata. Yunazzilu almala'ikata birruhi min amri, kamar yadda yake cewa a wani wuri: rafi'u darajati zul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmal at-talaq. Haka Allah Ubangiji shine ke aiko da mala'iku da wahayi na daga lamarin shi, wato na shari'ar shi da addinin shi. Yana saukar da su alaman ya sha'u min ibadihi, ga wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa. Allah shi ne ya fi sanin inda ya kamata ya ajiye wannan wato amanar manzanci ko kuma annabcinsa. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu aw risalati. Allah Ubangiji shine mafi sanin cewa kaza wane ɗin nan shine annabinsa, shine ya cancanci manzanci.
Saboda haka Allah yana aiko da mala'iku sauka da wahayi akan wanda ya so yarda da shi daga cikin bayinsa. Wannan wahayi ko yana kunshe da umarnin Allah, ma'ana yana kunshe da shari'ar Allah, kamar yadda a can yana ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. To haka Allah Ubangiji shine mahalicci, to shine kuma mai ba da umarni, banda shi ba mai ba da umarni.
أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yana ce musu an anziru, ku yi gargaɗi, ku tsoratar da mutane daga azaba na, ku kwaɗaita su ga aljannata, ku yi musu gargaɗi, ku nuna musu cewa ba za su tsira ba sai in sun faɗi la ilaha illallah. Wato ku bayyana musu cewa babu Ubangiji abun bautawa da gaskiya sai ni, sai Allah. Fattaqun, ku ji tsorona. Wato ku ce musu su ji tsoron Allah. Tsoron Allah, akwai lokacin da mun ce ana jin tsoron Allah, da yawa suna zato a ji tsoron Allah kamar yadda ana jin tsoron azzalumai ko kuma macuta. A'a, kamar mutum yana jin tsoron abin nan azzalumin mutum, ko kuma yana jin tsoron zaki ko kura ko maciji ko kunama ko duk wani abu wanda zai cutar da shi, ko ba haka ba? Tsoron Allah ba haka yake ba. Tsoron Allah dama girmamawa ne haɗe da soyayya da kuma saninsa. Sanin shi ne mai yin komai, mai hana komai, babu wani mai mishi shishigi, kuma ba mai canza hukuncinsa. Inda ya zartar da wani abu to babu appeal. An gane wannan? To saboda haka ashe tsoronmu ga Allah shine mu girmama shi, mu ji tsoron ya yi mana fushi, mu ji tsoron ya tura mu baya, ya kore mu daga kofarsa, mu ji tsoron ya maida mu ne bayan bayan halittansa. Wannan shine abin da mutum zai yi tunaninsa na tsoron Allah. Fattaquni, ku ji tsorona, a gaya wa mutane su ji tsorona.